In an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Wannan karin magana ishara ce ga mutane su riƙa la'akari da kowane fanni na rayuwa a yayin gudanar da bincike ko domin gano dalilin da ya sa wani abu ya faru ko kuma yake faruwa. Kada su dogara ga madafa guda ko makama guda kawai, su yi ƙoƙarin tarkato dukkan abubuwan da suka jiɓanci wannan al'amari domin gudanar da cikakken bincike. Misali, idan aka samu yanayin da ɗalibai ba sa yi wa malamansu biyayya, to kada a ce za a yi saurin yanke hukuncin cewa ɗaliban ne suke da taurin kai, ba sa jin magana, ba sa iya bin umarnin da malamansu ke ba su. Idan aka yi haka, kusan ba a yi wa ɗaliban adalci ba dangane da wannan karin magana kenan. Kenan yana da kyau a nemi sanin mene ne ya sa ɗaliban ba sa yi wa malamansu biyayya, ba sa jin maganarsu, suke yi musu taurin kai. Wataƙila su kansu malaman ne sun ƙi su kama girmansu, sun ƙi su riƙa gudanar da ire-iren abubuwan da ya cancanta ko suka cancanta malamai su riƙa yi a gaban ɗalibansu. Kenan malaman sun ƙi su kame kansu, suna wofintar da kansu a gaban ɗalibai, ba sa karantar da ɗaliban abubuwan da ya kamata a lokutan da suka kamata. Wato sun yi riƙon sakainar kashi ga ayyukansu, sannan suna ƙila cutar da ɗaliban ta fannoni daban-daban. Duka ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata a binciko kafin a gano dalilin da ya sa ɗaliban ba sa yi wa malamansu ladabi da biyayya. Idan kuma shugabanni ne aka ga cewa talakawa ba sa yi musu biyayya, to ba wai ƙila haka kawai talakawan suka kasance masu bijirewa umarnin shuwagabanni ba. Wataƙila shuwagabannin ne sun zama azzalumai, har kuma talakawan suka fahimci cewa gaskiya waɗannan shuwagabanni suna zaluntansu, suna cutar da su, don haka ba za su ƙara yi musu biyayya ba. Haka na iya faruwa tsakanin ma'aurata, ta inda ƙila ita matar ke zargin cewa mijin ba ya kyautata mata. To ba wai kai tsaye za a zarge shi da cewa yana zaluntanta, yana tauye mata haƙƙinta ba, sai an gano dalilin da ya sa yake yi mata hakan. Wataƙila ita ce ba ta yi masa irin biyayyan da ya kamata ta riƙa yi wa miji, don haka shi kuma daga nan ya ce to tunda ko ya yi ya yi ta ƙi yi masa biyayya, shi ko ba zai riƙa kyautata mata ba. A nan zan dakata tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.